Wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muke zazzagawa a cikin garin Katsina. Yau ma Allah ya haɗa ni da wani matashin ɗan kasuwa. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so ka kalli masu kallo, sai ka faɗa musu sunanka kafin tambayar da za mu yi ma a gaba.
Sunana Abubakar Hamisu na kowa.
To, alhamdulillah. Za mu so ka gaya mu masu kallo takaitaccen tarihinka.
To, ni dai haifaffen ɗan garin Katsina ne. Na yi primary, na yi secondary school. Na tsaya karatuna ne daga NCE.
Masha Allah.
Kuma ina da wannan ɗin ci gaba insha Allah.
Na. Amma idan ka ce ka yi primary, ka yi secondary, kamar ka ba da a dunkule, ya kamata ka haɗi sunayen makarantar saboda 'yan makarantar za su yi alfahari da kai.
Eh, ƙwarar gaske. So, na fara primary school ina a Kiwe. Sana na koma Model Kindergarten. Daga nan tafi Waziri Zayana. Science Model primary school. So daga nan na gama primary ɗita.
Masha Allah.
Sai na koma ATC na junior secondary school ɗina.
Masha
Daga nan kuma na tafi Imam Science and Art Funtuwa na Mahadil Quran, makaranta ce mai haɗe da boko da arabi.
Haɗe da boko da arabi. Ok, to alhamdulillah.
Shine wannan. So kuma daga nan sai na tafi FCE nan ta mu ta garin Katsina.
Sai ka dawo Katsina. To alhamdulillah, masha Allah. Mun ji daɗin jin wannan takaitaccen tarihi naka. To duk da na tada ka bakin shagon ka kana kasuwanci, na san duk inda ka ga nasara akwai ƙalubale.
Ƙwarar gaske.
To za mu so ka ba mu labarin kasuwancinka from the beginning har zuwa wannan lokacin da Allah ya kawo ka yanzu.
Ƙwarar gaske, an samu ƙalubale kam a kasuwa. Ina ga na yi kasuwanci daban-daban kamun yanzu wannan mataki. Na yi shinkafa, na yi gawayi. Ka fahimta? Ita ce irin lokacin da ina yin gawayi, ina cikin abokanai na suke ganin kamar ni na ci baya ina wannan kasuwa.
Gaskiya ne.
Misali. Har ya zama na in na taho, abokanai zaka ji sun ce suna ɗan kira na mai gawayi haka.
Ok, ana ɗan zolaya ka
Eh, to tun abin na mun zafi ya koma ni na zama ba zafi haka.
Gaskiya ne wannan.
To haka haka aka ta yi, Allah ya kai mu mataki ga buɗe wannan shago haka misali.
Gaskiya ne.
Yanzu muna fulawa, muna dusa, kusan ma garin nan muna kawo ta ne. Tireloli ne na dusa da fulawa da taki da siminti.
Masha Allah.
Gaske.
Sanin kowa ne, duk in ka ji mutum ya ce ga kasuwar da yake yi, to akwai asali wanda ya ɗora ka akan wannan turbai. Za mu so mu ji iyayen gidanka.
Ƙwarar gaske. To ni iyayen gidana yayyena ne.
To masha Allah.
Mahaifina da yayyena. Akwai wata baiwar Allah, yaya ta ce. Gidanmu ɗaya da ita, sunanta Hajiya Umma. Kusan duk lokacin da na taho da zuma ta zo da sani a kasuwa, in na nuna mata bani iya, sai ta ce, "Abubakar, za ka iya." Ita ke sa ni kasuwanci da daɗi ba daɗi. Idan na zo mata da complaint ɗin yau, sai ta ce, "Kai haƙuri, wata rana sai labari."
Sai labari.
So Tana ɗaya daga cikin wanda ta bada gudunmuwa.
Kuma ga labarin nan.
Sai Alhaji Aminu. Shi ma yayana ne. Kusan ma a ce yanzu wannan wuri nashi ne.
Gaskiya ne. Shi ma ya yi participating sosai cikin rayuwa.
Sosai sosai, yanda baka tunani. Mutum ne shi na al'umma ma baki ɗaya. Ba ma dole sai nashi ba, a'a, ko bai san ka ba haka.
Zai iya taimakon ka.
Mutumin kirki. Babu abin da yake so shi kamar ya ga mutane sun ci gaba.
Gaskiya ne.
Hasali ma lokacin da gwamnati ta yanka waɗannan filaye na jikin Fatima Shema, in ka ɗaga kanka zaka ga shaguna ne ga sunan, mutane ne suke ta hada-hada ta kasuwancinsu. Misali, shekara ɗaya da ta wuce, irin baka da natsuwa in kauce nan titi, amma sanadiyar waɗannan shaguna yanzu sun zama An raya titi.
Kenan an raya titin kenan.
Sannan duk shago zaka ga ba ƙasa da mutum 10 waɗanda suke amfana.
Gaskiya ne.
Nan ga gidaje duka, zaka ga in sun tashi sayayya sai dai su tafi wajen gari. Can cikin gari.
Yanzu kuma Abubuwan sun zo masu
Yanzu eh, duk in ka tafi nan titin na Fatima Sheman nan, sai ka ga ba chemist haka. To amma gashi na wani bawan Allah ya zo yayi.
Sanadiyar shagunan da aka
Sanadiyar shagunan da aka yanka. Ga muna sai da dusa, muna sai da fulawa, muna sai da abubuwa da dama da na buhu, muna sai da Da siminti duk ana sai da, kuma duk mutane ne ake ragewa, misali waɗanda suke zaman banza a kawo su nan su amfana.
siminti na jika.
Dan ci gaban al'umma ne, ci gaban garin ne. Za mu yi tunƙaho, za mu yi alfahari da cewa eh, mu ma muna kasuwanci, gashi mun jawo su.
Wato idan aka ce ka zaɓi ɗan kasuwa da za ka yi ba mawa, ba za ka wuce Alhaji Aminu ba?
Ba zan wuce Alhaji Aminu ba.
Ko da ba dan yana yanka ba, yana kuma ko da ba dan yana yanka ba, baya uban gidanka a matsayin rawar da yake takawa na taimakon al'ummar jihar Katsina.
Ai ko ba komi, ni labarin shi da kaɗai nake ji, misali ko da ba mu haɗa alaƙa da shi ba, to ya kamata in yi koyi da shi.
Gaskiya ne.
Saboda in ka ji ana son a yi koyi, to dama hali ne na kirki.
To amma masu kallo za su iya cewa, shin wane ne wannan Alhaji Aminu? Za ka ɗan iya ba su yadda za su gane kai tsaye?
Eh, to shi Alhaji Aminu mutum ne, irin dangantaka ta da shi ke magana, ɗa ne a wurin ƙanin mahaifina.
Gaskiya ne wannan. Ina nihin idan ka ce kai tsaye, idan an ce Alhaji Ashiru Tankuri, kaga mutane sun san inda yake, kuma sun san kasuwar shi. To shi wannan da an ce Alhaji Aminu, wani zai ce to ya Alhaji Aminu suna da yawa, kila Aminu Bush ake ni.
A Alhaji Aminu na kowa.
Ok, shine inkiya te.
Eh.
Kuma duk wanda ya sani da an ce Alhaji Aminu, kowa ya san shi ake.
Ko dai Alhaji Aminu na kowa ko Alhaji Aminu Buroda.
Na gane.
Wannan shine takaitaccen Tarihin shi.
tarihin shi. To alhamdulillah. Bayan wannan ƙalubale da ka samu na mai gawayi, ni ma in dana.
Ka ɗana mana me?
Na mai gawayi.
Me a ciki karan?
Akwai wani ƙalubale da ka samu cikin kasuwarka?
A, babu wani irin ƙalubale can. Dama kowa duk wanda ke kasuwa ya san cewa akwai riba, sannan kuma akwai asara.
Bayan riba da faɗuwa, musamman wannan yanayin da muke ciki, masu Yahoo da suka yawa, fake alert, transfer, ka duba ka ga akwai transfer, kuma bayan mutum ya tafi ka ga babu. Shin ka taɓa fuskantar wannan matsala ko baka taɓa fuskanta?
Kusan ni ƙalubale irin na wannan ban taɓa samu ba.
Baka taɓa samu ba.
Eh, domin gaskiya shi bawa dama kowane lokaci duk abin da ya tunkara ya kamata a ce yana yi addu'a akan shi.
Gaskiya ne.
Ka ɗaga hannu ka roki Allah sharrin rana, sharrin dare, sharrin yini, sharrin ɗan adam, mutum da aljanna ya kare.
Gaskiya.
Duk wanda ya dogara ga Allah kuma Allah ya isan masa.
Allah zai taimake.
So ni wannan ƙalubale ban taɓa samun shi ba irin na wannan gaskiya.
To alhamdulillah. Mun ji ƙalubalen da ka samu a ɓangaren kasuwa. Wa'annan nasarori ne kuma wa'anda za ka iya lissafawa akan abin da kai a cibin wannan kasuwar da kake, ko in ce tun daga wancan lokaci har zuwa wannan lokacin, wannan nasarori ne ka samu?
Abubuwa ne da dama.
Za mu iya jin wasu daga ciki?
To kaɗan dai daga ciki, kaga wannan kasuwa da muke yi wanda Alhaji Aminu ya ɗora ni. Kasuwa ce wadda ta mun riga, kuma ta mun wando, kuma ta mun muhalli, kuma ta bani damar kamar yadda na yawwa a ai ba a zaka nan ba, wannan za a zo insha Allah.
To alhamdulillah, shine shi ai neman aboki ya zama kana processing kahin
Aboki ya zama. Eh, da izinin Allah muna fata al'umma ma su samu.
Tunda dai duk wanda ya ce yayi muhalli, ai ka san insha Allah akwai da za a sa muhallin.
Eh, ana ta dai ƙoƙari dai insha Allah.
To Ubangiji Allah ya haɗa ka da abokiyar zama ta arziki.
Amin, ya haɗa ya tabbatar dai.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar.
Amin ya Allah.
To kamar kyamar kasuwanci da matasa suke yi, na san kana samun ire-iren wa'annan labarin, kila ma kana da wa'anda kake gani ka sani wa'anda suke kyamar kasuwanci. Wane kira kake ganin zaka iya musu?
To gaskiya dai ina kira ga 'yan uwana, abokanai na, da yanda rayuwa ta zo musu su kama su karɓa hannu biyu. Duk yanda kasuwa take, shi dogaro da kai jari ne.
Gaskiya ne wannan.
Haƙuri kuma mataki ne na cin nasara. A hankali a hankali, duk abin da kake ganin yau ya fi ƙarfin ka, wataran sai ka ga ka fi ƙarfin shi.
Gaskiya ne wannan.
Abin da kake ganin ka fi ƙarfin shi, wataran kuma sai ya fi ƙarfin ka. Duk lokacin da ka samu kasuwa an zo ma da ita, duk abin da ka san za ka iya samu wanda zai biya ma buƙata, ko da ba zai biya ma wani ba, to ya kamata ka riƙe shi, don wata rana zai ma abin da baka tunani.
Baka tunani.
Shi yasa na baka misali da ni a rayuwa.
Gaskiya ne wannan.
Kaga dan kira ake mana, ina sai da ina fi sai ka gana wuce nan, fi sai ka gana da wannan. Wasu sai su ce wancan ya aka ya ce a wancan ko ya zare. Ka fahimci abin?
Gaskiya ne.
To amma yanzu misali Da na yi haƙuri, gashi mataki ne.
da kai haƙuri. Kila da baka yi haƙuri ba ka ce bari in watsar da wannan abun, ina jiran sai wata babbar dama ta zo mani.
Na biye na yi fushi na bari. To kaga da lokacin yanzu kuma ba dama bace ba, sai dai in ce da na sani.
Gaskiya ne.
Ƙwaran gaske, sai da na sani. Amma ta kasuwa, mutane, musamman mutanenmu, abokananmu, wallahi su dage su nemi na kansu.
Gaskiya ne wannan.
Su dage su nemi na kansu. Ko da kana aikin gwamnati, ya kamata ka hada da sana'a idan da hali, domin ita kanta gwamnatin tana tallafa ma masu sana'a, masu kasuwanci.
Masu sana'a. Haka ne.
Ko ba irin haka, kamar yanzu yadda gwamnatin nan ta yanka wuraren nan na jikin Fatima Shema, kai kanka abin ya kayatar da kai. Yanda kaga mutane sun zuba dukiyoyinsu sun yi gini, ba don komai ba saboda su ja waɗanda matasa wanda suke zaman banza amfanar da su.
Gaskiya ƙayatar su zo su taimake su baki ɗaya.
A dan ba fa aikin gwamnati ba ne ba wannan kawai.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya hore ma ya zo ya buɗa, tunda Allah ya bamu gwamna, Allah ya bamu gwamna, His Excellency Malam Dikko Umar Radda, mutum ne shi wanda yake kishin garinmu.
Kana so ka ce kana yaba da
Ina yabawa da shi ƙwaran gaske.
Alhamdulillah.
Abubuwan duk da muke gani a makwabtanmu, state state ɗin na makwabta, da kamshi muke jiwa, amma yanzu sai dai su ji kamshin namu.
Na Bahaushe ya ce wata miya sai dai a
Wata miya sai a makwabta, amma yanzu mu muke cikin
Mun fara lasawa kenan.
Mun fara lasa. Mutum ne shi wanda yake son ci gaba, ƙwaran gaske yana ci gaba.
To alhamdulillah.
Yana son
Zaka ga wani, ko in ce wasu da dama matasa, idan suka yi karatun boko, wasu suka kai matakin diploma, NCE, har zuwa ga digiri, to za su yi relying da wannan karatu da suka yi, ba za su tashi su nemi na kansu ba. Za su tsaya kawai suna jiran wata dama ta zo musu, wannan jiran offer, ai babana wane ne, yayana wane ne, kaza kaza kaza.
Wannan kuskure ne na rayuwa.
Kuskure ne ko?
Shi Allah ya riga da ya tsara ma bawa rayuwar shi tun yana cikin cikin mahaifiyar shi.
Gaskiya ne wannan.
Yiwuwar wannan aiki, wannan karatun da kai, Allah ya rubuta dama za ka yi shi, za ka kammala, amma bai rubuta ma za ka yi aikin gwamnati.
Za ka yi aikin gwamnati.
Kasuwanci ya rubuta ma. To kai kuma sai ka ce dole kai sai aikin gwamnati kake jira. To kuma Allah bai rubuta ma ba, ya za ka yi?
Kuma wannan karatun zai taimake ka akan kasuwar da kake. In a ce mutum bai da karatu kuma ya zo zai kasuwa.
Kwarai da gaske, wannan karatu zai taimaka ma. Kaga riba biyu kenan. Ga kasuwanci, sana kuma ga ilimi, dama already kayi karatu.
Gaskiya ne.
Shine abin da zai taimaka ma kenan. Amma ka dogara ka ce kai kayi karatu, saboda haka dole aikin gwamnati zaka, wannan kuskure ne.
Bayan.
Iya abin da Allah ya tsara ma bawa a rayuwa shi zai Shi zai same shi, babu wani wannan.
Kawai zaka samu. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tattaunawa da ɗan uwa takwarana Sadiq na kowa.
Ƙwarai gaske.
Ƙarshe, banda matasa, akwai wani kira da kake ganin za ka yi wanda zai faɗakar da al'umma?
Eh to, kiran da zan yi wa al'umma baki ɗaya, mai ƙaramin ƙarfi a tallafa mai, masu buƙatar taimako a taimaka musu. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Idan ya baka sai ka gode mai, ba wai kawai Allah ya baka ba ne ba ce alhamdulillah Allah ya bani, a'a. Idan ka ba wani, godiya ce kai mu Ubangiji.
Ko ka linke hannu in ka gama buƙaci.
Godiya ce wannan in ka ba da din, Allah sai ya baka.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya taɓa badawa ya talauta, babu shi a tsarin musulunci. Babu wanda wai dan yana ba da kyauta za a ce ya a'a. To shawara ta ga al'umma, su tallafa mu wanda bai da shi. Idan an ga wanda akwai wanda marayu ne, ba su wani bai da uwa bai da uba, sai ka ganshi yana terere cikin unguwa, a kama shi. In akwai wata masana'anta a sa shi.
Gaskiya ne.
In makaranta ce akwai hali a sa shi. Wannan din da ka taimaka, baka san kuma ya Allah zai da shi ba a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Kaga kau duk matakin da zai kai ba zai manta da kai. Kamar da nake gaya ma wannan dan uwana ɗin nan, ba ni ba, mutane al'umma ma waɗanda suka san shi din, babu mutum da zai zo ya kuka da shi sai dai ka ce, sai dai ya ce mai Allah mai albarka, Allah sa alkhairi.
Sai san barka.
Saboda mutum ne wanda ba masu da yawa, ba wai dan nau ne ba shi yasa.
Gaskiya ne wannan.
In zaka je ga wani wanda ya san shi, haka zai faɗa.
Gaskiya ne.
To ni ba zan taɓa mantawa da shi ba, da Hajiya Umma. Ina matuƙar godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
To, alhamdulillah, masha Allah.
Ƙwarai gaske.
Tun daga karatun da kai firamare zuwa NCE da kai, akwai wani aboki wanda ba za ka iya manta da shi ba?
A fannin makaranta kenan?
Fannin makaranta ba. Ka san akwai aboki, akwai kuma amini. Shin akwai amini wanda ba za ka iya manta da shi ba?
Ka san da yake ko cikin suna na an ce na kowa. To ni mutum ne mai jama'a.
Gaskiya ne.
Takamaimai in fitowa ne cikin makaranta ta Daga matakin primary zuwa NCE na da ne. Takamaimai in fiddo mutum in ce wane
Zai wahala.
Ni na kowa ne kawai, kowa na wani.
Gaskiya ne.
Kowa ya zo karɓar shi nake ne.
To alhamdulillah. Malam Abubakar Sadiq, mun ji daɗin wannan tattaunawa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai kai sallama da masu saurare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan tattauna da kuka saurara daga bakin ni Abubakar Isa Kasim Mazad Masana, wanda aka fi sani da El Mazad, da kuma takwarana Abubakar, ko in ce Sadiq na kowa. Da wannan muke muku godiya. Idan wannan ne farkon zuwa ka a YouTube channel ɗinmu mai suna El Mazad TV, sai ka danna mana subscribe saboda samun wani information ɗin wanda ba wannan ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.